Bismillahirrahmanirrahim. Sakaci kashi na shidda. Ɗan adam ba ƙasƙantacce ba ne, don kuwa ko a cikin Alƙur'ani Allah da kansa ya faɗa babu halitta da tafi ɗan adam daraja a idonsa. Kai ne ƙasƙantacce, ƙazami halitta kuma ƙazamin halitta kamar ka, baka isa ka ce zaka kira bil'adama da sunan ƙasƙantacce ba don kawai ya shigo wannan ƙazamar nahiyar taku. Me ke kai ku duniyar mutanen har kuke samun mafaka idan ba ƙasƙanci ba? Babu wani halitta mafi ƙasƙanci a doron ƙasa kamar kai aljani. Sosai Sarki Mugal ya cika da wani irin mamaki ganin ƙaramin halitta da bai wuci ya tusa shi cikin hancinsa ba yana fito na fito da shi, har yana faɗa masa magana yanda ya ga dama a wannan nahiyar tasa kuma cikin masarautarsa. Ba na tsoron ku, haka kuma babu wani abu da za ku iya yi wanda kuma zai tsoratar da ni. Muddin ba ku fitar da ni daga nan ba, to lalle za ku yi nadama baki ɗayan ku, daga kai har mabiyan naka, ya faɗa yana nuna sa da yatsa. Nan fa wuri ya kace da hayaniya, yayin da ɓangaren Musgira da Musgar kuwa suke mugun da na sanin kawo Sidin a wannan duniyar tasu, domin kuwa sun san daga shi har su tasu ta zo ƙarshe, don kuwa Sarki Mugal ko kaɗan ba shi da ɗigon imani. Tausayin Din da ƙannansa ne ya gama ya kama Musgira har da hawayenta. Sosai take da na sanin kawo su wannan duniyar. Da a ce za ta samu damar tserewa daga nan, da babu abin da zai hana ta ɗaukar su zuwa kuma wata duniyar daban, ta shayar da su ruwan soyayyar uwa da kuma uba wanda ba su taɓa samun sa ba. Sai dai kash, tun farko ta tafka babban kuskure, don kuwa sai da kakanta Ana Ducu ya gargaɗe ta, amma taurin kai irin nata take sauraron sa. Ya kai kakana Anan Tucu, ka kawo mini ɗauki ka fitar da ni daga wannan ƙangin. Ni ko na yi alƙawarin kula da yaran nan har ƙarshen rayuwata. Na yi alƙawarin kare su daga dukkanin wani mugun abu. Na yi alƙawarin zame masu uwa da uba. Ba zan kuma taɓa bari wani ɓacin rai ko makamancin hakan ya same su ba. Ya kai kakana Ana Ducu, ina neman taimakonka a yanzun nan. A fusace Sarki Mugal ya tashi jin maganganun da Din ɗin ke faɗa a kansa. Haka ya sa gurin ɗaukar tsit. Saukowa ya yi daga kujerarsa ya fara tunkaro inda Din ɗin ke tsaye. Kai ka ce girgizar ƙasa ake shirin yi, saboda yadda ƙasa ke girgiza sakamakon tafiyar da yake yi. Din ganin wannan mummunan halittar na tunkaro shi yasa ya tashi tashi ta ƙare. Saurin fara ja da baya fara, yayin da kuma Mugal ke sake tunkaro shi yana wani irin gurnani. Yawa tsohon zaki. Kai Sarki Mugal, kada ka taɓa yaron nan, tabbas za ka tafka babban kuskure idan ka yi hakan, cewar Musgira cikin ɗagan muryarta. Juyawa ya gare ta kafin ya ce, ku jefa ta cikin wutan nan, yana ci gaba da tunkarar Din. Wata irin guguwa ce ta zo da gudun da mugun gudu daidai lokacin da Sarki Mugal ke niyyar kai hannunsa ya ɗau Din. Haka ma an kusa sakin Musgira cikin wutar nan, wannan guguwar ta iso tana mai ɗauke duk wani abin da ta gani a gabanta, inda kuma take rub da ta rufe masarautar gabaki ɗaya. Wucewar guguwar nan ke da wuya, ko ina ya zama shar, babu su Din da su Musgira, babu kuma labarin su. Ina suka je? Wannan ɗan iskan ne wannan ɗan iskan ne wannan zai shiga hurumina? Wani ɗan iskan ne wannan zai shiga hurumina? Faɗin Sarki Mugal cikin tsananin ɓacin rai yana huci. Lalle ko ma wane ne wannan, dole ne ya fuskanci hukunci mai tsanani daga gare ni. Ku tattaro sojoji da makaman yaƙi yanzun nan, kada ku yarda ku bar su su fice daga wannan nahiyar. Dole ne su fuskanci hukunci daidai da kuma laifin da suka aikata. Ku shirya yanzun nan ku je ku dawo min da su, na yanke musu hukunci da hannayena. Ha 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 ha. Nan fa guri ya kacame da hayaniya yayin da sojoji Sarkin Mugal suka hau shirye-shiryen zuwa nemo su Musgira. A can wata uwa duniyar kuma guguwar nan ta zubda su, inda gaba da bayan su kuma ruwa ne, sai uban jeji da duhuwa da ya rufe korin. Tari su Musgira suka fara kafin su tashi da kushe akan gwiwansu suna haɗa hannu guri ɗaya. Godiya gare ka ya kai kakana Ana Ducu. Hakika ba zan taɓa manta da wannan ranar ba, domin kuwa rana ce ta musamman gare ni. Ka cece ni, hakan nan kuma na nufin ina da sauran lokacin gyara kurakuran da na yi. Hakika zan kula da wannan yaran ba tare da wata ƙyashi ba. Shigowar mu cikin rayuwarsu ba zai taɓa zama sharri a gare su ba. Za mu kula da su ne kamar yadda za mu kula da 'ya'yanmu na cikinmu. Za mu ba su dukkanin gatan da suka rasa a baya. Za mu maye musu gurbin uwa da ma kuma uba. Za mu nuna musu tsantsar soyayya, sannan kuma za mu nuna musu kulawa Ta musamman mu kuma kare su daga dukkanin wani abu na sharri har iya inda ƙarfinmu zai ƙare, cewar Musgira. Na ji daɗin wannan zancen naki Musgira, kuma kin yi matuƙar burge ni. Ni ma ina goyon bayan ku akan wannan batu. Ku kula da su iya iyakar iyawarku, kar ku baro wani cuta ya zo gare su. Shi ya sanya na kawo ku nan gurin wanda babu wani bil'adama da ya taɓa zuwa, ko cikin aljannu ma ba kowa ne ya san da wannan gurin ba. Za ku fi jin daɗin rayuwa a nan gurin, sannan komin neman da Mugal zai yi muku ba zai same ku ba, don kuwa ko riga da kun yi masa nisa. Su kuma iyayen yaran nan sai sun gane kuransu, tabbas ranar nadama na zuwa masu, don kuwa har lafiyar 'ya'yansu yake, don kuwa su ji ya lafiyar 'ya'yansu yake, don kuwa ba su ji ya lafiyar 'ya'yansu yake ba. Ha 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 ha, Musgira, wannan yara sun zama mallakin ku daga yau, ku kula da su, ha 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 ha. Faɗin Ana Duci ɗin yana ɓacewa daga gurin. Miƙewa tsaye suka yi kafin Musgira ɗin ta kalli Musgar ta ce, ya kai mijina Musgar, mun yi alkawarin kula da yaran nan, mu nuna musu so tamkar mu muka haife su, kada mu bari su yi kukan rashin iyayensu, ta faɗa tana miƙa masa hannu. Hannunsa ya sanya cikin nata ya ce, mun yi alkawarin hakan. Kai ta jinjina tana murmushi kafin ta ce, za mu gina muhalli mai kyau, sannan mu zuba kayan more rayuwa, kama daga kayan wasa iri-iri da sauransu. Za mu tabbatar kuma babu abin da suka nema suka rasa a cikin gidan nan. Dole ne mu nuna musu gata ta yadda ba za su sake tuna iyayen nasu ba. Wannan haka yake, cewar Musgar. Kallon su ɗin da yake yashe a ƙasa ba sa ko motsi ta yi ta ce, wannan aikin ka ne Musgar, ka gina gidan nan yanzu ne, ya kamata su samu isasshen bacci da hutu. Bayan kwana 2, Dina ce da Aiman tsaye a filin wasan da aka gina musu daban a cikin gidan, inda babu wani irin nau'in kayan wasan yaran da zaka nema ka rasa a ciki. Tsaye suke suna wasan ball ita da Aiman, inda in ta wulla masa shi ma zai wulla mata. Fuskar su ɗauke da fara'a suke wannan wasan. Ina inda kuma gefe guda kuma Din ne zaune ya kure guri ɗaya da kallo, da alamu yayi nisa sosai a tunanin da yake yi. Ko kaɗan babu fara'a akan fuskar shi sosai, ya ƙi jinin Musgar da Musgira. Haka kuma san baya son su kusanto inda ƙannansa suke, balle kuma shi. Burinsa bai wuce fice daga uwa duniyar da suka sake tsintar kansa a ciki ba. Duk da kuwa ya ga sauyi ma sosai daga gare ta, amma ba hakan ke nuni da cewa zai yarda da ita ba ne ba. Bol ɗin da suke ne ya buge shi, hakan kuma ya sa shi dawowa daga tunanin da ya faɗa. Baƙi suka rufe suna zaro idanu waje ɗaya waje. La sannu yaya, cannu yaya, cewar Aiman yana kuma tahowa da gudu ya shige jikin Din ɗin. Murmushi ya ƙagaro yana miƙewa yana miƙawa Din Dina da ita ma ta ƙaraso gurin bol ɗin. Zama ta yi kusa da shi tana kuma ɗaura kanta akan kafaɗinta akan kafaɗinsa. Dina, ku je ku ci gaba da wasan ku, ya faɗa. Kafaɗa ta maƙe kafin kuma ta ɗago ta ce, ni ba zan yi wasan ba. Me ya sanya? Saboda ai kai ba kai ka ƙi kai wasan da mu, ka zauna shiru, ka ɓata rai. To me ya sanya mu ma ba za mu yi dariya bayan kai ma baka yi ba? Ta faɗa tana ware ida hannayenta. Murmushi ya jin yadda ta yi maganar, ya ce, Dina, wa ya gaya miki raina a ɓace yake? Farin cikin ku shine nawa. A duk sanda na ga kuna farin ciki, to ni ma zan kasance fiye da hakan ne. A duk sanda kuma na ga baƙin cikin ku, to tabbas sai na fi kowa shiga kunci da baƙin ciki. Ku je ku ci gaba da wasan ku, ina jin daɗin hakan. Amma me zai hana ka yarda mu ci gaba da zama tare, tunda ƙannenka ba su rasa farin ciki a nan ba? Ya jiyo muryar Musgira. Take duk wata kwamfara a fuskarsa ta ɗauke cak. Babu ruwanki da shiga sabgar rayuwarmu, dan kawai kin canza halayenki na barki ma kina kula da ƙannena, ba hakan ke nufin zaki dinga shiga maganar da ba ta shafe ki ba. Tsakanina ne da ƙannena nake magana, ba da ke ba. Murmushi ta tana zagayowa ta zauna ta ce, ban damu da kada ka yarda da ni ba, amma ka sani cewa duk duniyar nan babu wacce ta kai ni ƙaunar ku, hatta mahaifiyar da ta haife ku. Ya ishe ki, ya ishe ki haka nan. Ke kin taɓa ganin inda wani ya fi ƙaunar 'ya'ya akan uwa? Dan kawai na ce na tsane su, ba hakan na nufin zaki faɗi komai akan su ba ne. Har abada ba za ta canza daga mahaifiyarmu ba. Addu'a ta shine Allah ya sa su yi nadamar abubuwan da suke aikata tun kafin lokaci ya ƙure masu, sannan kuma su shiga.
Su fito duniya su neme mu da kawunan su, su sha wahalar da ba su taɓa shan irin ta ba. Ta haka ne kuma kaɗai zan yafe musu, sannan kuma su koma mu koma gare su. Ki kiyaye idan kalaman da za su rinka fitowa daga bakinki akan iyayena. Sosai ta ji zafin maganganun Din ɗin, don fa ba za ta taɓa bari su koma ga azzaluman iyayensu ba ne, wanda har yanzu suke can suna rayuwarsu ba tare da tunanin 'ya'yan nasu ba. Kana tunanin ƙarya ne kenan? Kana tunanin ni ba mai ƙaunar ku bace? Da a ce ka san halin da iyayenku suke ciki a yanzu, da ba za ka so sake jin sunansu ba ma, balle kuma sake son ganin fuskar su bayan kuma shashantar da ku da suka yi. Ni Musgira mai ƙaunar ku ce, sannan kuma ba zan taɓa bari ku koma ga hannun waɗancan sakarkarin iyayen naku ba. Bol ɗin hannun Dina ne ya karɓa tare da buga mata ya ce, "To shikenan, sai mu gani." Ya ƙarshe yana barin gurin cikin tsananin ɓacin rai. Da kallo ta bi shi kafin ta juyo ga su Dina ɗin da ke tsaye riƙe da hannun Aiman, cikin murmushi ta ce, "Ku zo mu je na yi muku wanka, sannan kuma ku ci abinci. Kuna jin yunwa?" Duk kallonta suke yi ba tare da su motsa daga inda suke ba. Hannu ta kai za ta kamo hannun Dina ɗin nan, ta yi saurin maƙe hannunta tana kwaɓa baki kamar mai shirin kuka. "Me yasa ba za ku yarda da ni ba ne? Ba zan cutar da ku ba muddin ba yayan ku ba ne ba ya ce ku je gare ni ba. Ba kwa son zuwa ko? Gashi shi ma na ɓata masa da ƙyar ne ya yarda ku zo gare ni. Na yi alƙawarin kula da ku, ba zan bari ku shiga kunci ba, balle har na bari ku yi ni da yunwa. Aiman ɗina, zo gare ni, kaji? Ni ce fa momen ka," ta faɗa tana miƙa masa hannu. Kuka ya sanya kai ka ce mintsilarsa aka yi. Rungume Sadina ta yi kafin kuma ta ciciɓe sa da ƙyar ta yi gaba tana kiran sunan yayan nasu. Da kallo Misgira ta bi su duk kuwa duka da shi tana kuma faɗin, "Komai daren daɗiya za ku zo ku saba da ni. Ba zan yi muku dole ba, ina so ku shaƙu da ni ne, sannan kuma ku ɗauke ni a matsayin mahaifiya ba tare da na yi amfani da tsafi a kanku ba. Ina so ku yi komai ne cikin hankalinku ne. A hankali za ku mance da waɗancan sakarkarin da suke amsa sunan iyaye a gare ku," ta faɗa tare da mara musu baya. Zaune suke akan dining, abubuwan more rayuwa kala daban-daban jibge a gabansu suna ci. Anwar ne ya ɗauko soyayyar cinyar kaza ɗaya yana kaiwa baki ya ce, "Gaskiya Turawa ba dai iya sarrafa naman kaza ba, babu wani cikakken yaji sai bala'in daɗi." Dariya Anwa ta yi ta ce, "Wallahi fa, ai ni ma ina ƙaunar wannan haɗin nasu, kana ci kana jin kamar wani wanda kake aljannar duniya." Dariya Anwar ɗin ya ce, "Diya kenan, amma me yasa ya ke ba kya son yi mana irin sani a gida bayan kuma akwai komai da za a buƙata wurin haɗa shi? Gashi ba wai ba ki iya girkin ba ne ba, amma kuma sam ba kya son yi." Hararsa ta yi ta ce, "Girki kuma? Haba diya, yanzu fi sabilillah ka dube ni da ƙuruciya ta ka ce ne maka girki, da wane kake son na ji to? Da rigimar 'ya'ya koko da girki? Kai fa kace ba ka son nake wahalar da kaina, shi yasa ya ka ɗauko mai aikin komai da komai. Kai kanka ka san ni kalar hutu ce, ya kuma yanzu zaka dinga faɗin irin abubuwan nan? Dan Allah. Haba sweetheart, ya na ga har ranki ya ɓaci ne? Ki yi haƙuri, ban faɗa ba ne don na ɓata miki rai. Haba ai ke daban, ke ta daban ce a cikin mata, duk wanda ya wahalar da ke ma sai Allah ya tambaye shi," ya faɗa cikin son rarrashinta. Ya mutsa fuska ta ce, Ko kai fa, amma ka yi ta wani maganganu kamar yau ka fara sani na da halina. Ki yi haƙuri gimbiyar mata, ke san fa bana son ɓacin ranki, don haka na ma ƙara mana sati 2 akan wanda za mu yi kafin mu koma gida. Take farin ciki ya bayyana a fuskarta. "Kai, gaskiya na ji daɗi sosai, har ka sa zuciyata ta yi sanyi. Amma fa gaskiya za mu canja ƙasa zuwa wata. Faɗi son ranki, wane kike so mu je?" Idanu ta ɗaga alamun tunani ta ce, "Ina ganin mu je Paris gaskiya, don ina matuƙar ƙaunar ƙasar nan." Murmushi ya ce, "An gama, my dear. Ku huta iya son ranku, ku zagaye duniya yadda kuke so. Hakan ba ƙaramin daɗi yake min ba, ko ba komai yara za su sake zama nawa. Sannan kuma babu mahalukin da ya isa ya ƙwace su daga gare ni. Duk wanda ya kuskuren sa aikata hakan kuwa, to tabbas babu makawa zai bakunci lahira. Yara nawa ne yanzu, sai kun sha wahalar da za ta kai ku ga mutuwa, don kuwa ba za su taɓa dawowa gare ku ba. Ha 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 ha," cewar Musgira da ke tsaye tana kallon su kafin ta ɓace. Tafiya ce ta muggan aljannu waɗanda da na mayaƙan aljanu da ke wanda duniya take takama da su. Mugayen makamai ne rirriƙe a hannunsu, wasu a sararin samaniya suke yawo Tamkar tsuntsaye, wasu kuma a ƙafa. Kowa da irin siffar da ya bayyana mummuna mai firgitar da ruhin bil'adama. Duk inda suka gifta sai dai kaga bishiyoyi da itatuwa na faɗuwa saboda ƙarfinsu da kuma yawansu. Wani baƙin hatsabibin aljani ne ya wage ƙaton bakin shi mai kama da ƙofar gari. "Ku dakata," ya faɗa cikin hargowa. "Kamar yadda kuka sani, garinmu shine cika umarnin sarkinmu mai daraja, Sarki Mugal. Ko a raye ko a mace, dole ne mu kamo waɗannan hatsabiban yaran da kuma maciya amana Musgira da Musgar. A yanzu haka ba mu yi rabin tafiyar mu ba, domin jejin da suka ɓuya ciki wani irin hatsabibin jeji ne. Ba lallai ne in mun je wajen ba wasu mu su rayu ba. Ina mamakin yadda su Musgira ɗin suka samu shiga cikin wannan jejin. Tabbas suna ɓoye mana wani sirri ne da ke tattare da su wanda ya zama dole ne mu san shi. Hakan ba za ta faru ba sai kuma sun shiga hannunmu. Babu gudu babu ja da baya, tafiyar shekara 1000 ce za ta kai mu jejin Zurku, amma kuma saboda ƙarfin tafiyar mu a watanni 6 za mu isa. Ya ku hatsabiban sadaukai, ku shirya mu ba da ƙaimi domin kuma cikar burin Sarki Mugal." Kururuwa da jinjina ga wannan babban hadimi na Sarki Mugal, wato Dasgar, suka ci gaba da yi, wasu suna tashi sama domin cikar burin suna shiga wannan jejin da ya kasance rabin shi duk ruwa ne. Zaune suke cikin wani ƙayataccen ɗaki mai ɗauke da kayan more rayuwa daban-daban. Aiman da Dina zaune suke saman wani doki mai launin shuɗi. Irin dokin nan ne na yara mai kawo haske, yana tafiya a hankali. Wasa suke cike da nishaɗi shi da Dina ɗin. Din ne can gefe ya ƙura ma guri ɗaya ido, ya lula cikin wata duniyar. A yau ji yake yi bai da gurin da ya wuce ya gan shi wajen gidan nan. Ruhin shi ya kwaɗaitu da son fita ko don ya gane ma idon shi faffaɗan tekun da ya ƙawata jejin. Tun yana yaro bai da wurin wasa sai cikin lambu. Shi mutum ne mai matuƙar son kasancewa a wurare wasu masu matuƙar ban mamaki. "Din, ka zo mu tafi mu yi wasa." Muryar Aiman ta dawo da shi daga cikin duniyar tunanin da ya lula. Murmushi ya yi tare da kamo ƙanin nashi. "Kuna so mu tafi waje ne?" Ya faɗa yana shafa kan Dina da ta sha kitson kalaba tamkar wata ɗiyar aljannu. Kallon kitson kaɗai, ganin yadda aka yi shi ya isa ya firgitar da kai. Ka san cewa lallai ba mutum ya yi shi ba. Jikinta wata red ɗin riga ce iyakar gwiwa da ta sha ado. "Eh yaya Din, muna so," suka faɗa cike da ƙaguwa. "Za mu fita, amma kuma kada mu rabu da juna, kun ji? Nan ba gida ba ne ba. Kada ku kuskura ku je gurin ruwa ko da za ku ji ana kiran ku, kun ji ko ƴan ƙannena?" Ya faɗa tare da kama hannuwansu. Cikin sa'a yana tura ƙofa ta buɗe. Hasken da ya kashe masu ido ne ya sa su saurin dukawa. Ganin haske ya rage hannun shi ya riƙe da na ƙannen nashi ya sa su miƙewa. Wani ƙayataccen murmushi ya kubuce mashi ganin wannan guri da ya ƙayatu da tsaunuka da kuma ruwa da ya yi ma gurin ƙawanya. Da gudu su Dina suka fice suna tsalle-tsalle. Rabon da murmushi ya bayyana a fuskar Din har ya manta. Ƙarasa fitowa ya tare da ɗaga kanshi sama. Tsaunuka ne a cikin ruwan sun fi a ƙirga su. Wajen gidan wasu korayen fulawoyi ne birjik da ka ɗan yi taku 5 kuma gabar katafaren tekun da ta kewaye jejin ce. Tamkar ƙaramin yaro sa'ar su haka kuma ya biye maƙannan shi suka ci gaba da wasa. Gabar ruwan ya je ya yi tsaye, zuciyar shi cike da ƙunar da ƙaunar taɓa ruwan. A hankali ya tsuguna tare da sanya hannun shi cikin ƙaton tekun da ruwan shi suka kasance garai-garai tamkar kana iya ganin fuskarka. Bakin shi ɗauke da basmala ya kamfato ruwan tare da watsa ma Dina. Dariya ta ƙyalƙyace da ita tare da kamfato ruwan ita ma ta watsa mashi. Cike da so da ƙaunar juna suka hau wasan ruwa sai da suka jiƙe kayan jikinsu. Hannu Din ya kai da nufin ɗebo ruwan, sai dai mi fuskar mace ya gani, gashin kanta ya barbaje cikin ruwan tana yi mashi dariya. Da sauri ya ja da baya. Tamkar tsuntsaye haka Musgar da Musgira suka sauka a gurin. Zuciyarta tamkar za ta ƙone, ta fara tambayar shi, "Din, me ya fiddo ku nan? Ka san kuwa haɗarin da ke tattare da gurin nan? Maza ku koma ciki," ta faɗa tare da kamo su ta haɗa guri guda. Fisgewa ya tare da kamo ƙannen shi. Mugun kallo ya jefa mata tare da furta, Ba za mu koma ba. Ke kika haife mu ne? Ki mai da mu inda kika ɗauko mu. Na ce ki mai da mu. Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Tas kake ji Musgira ɗin ta ɗauke shi da wani irin zazzafan mari. Kafin hannunta ya kai ƙasa, tuni Din ya wawuri cikin zafin zuciya ya danna shi ya wawuri cikin zafin zuciya ya danna shi baki tare da sakar mata wani gagarumin cizo da ya sanya ta sakin wata kururuwa. A fusace fisge hannun su Aiman ɗin suka shige gidan. Maimakon jini ya zuba a inda Din ɗin ya cije ta, sai wani green ɗin abu ya riƙa fita. Yanzu meye ribar ki? Ki duba ki ga yadda ya raunata maki hannu. Musgar ya faɗa tare da kamo hannun matar tashi. Kana sane da gargaɗin da Anaducu ya yi mana kuwa? Ko har ka manta ne? Lazmira da Lazmir, shaiɗanan aljanun da ke rayuwa a cikin ruwa. Ina son yaran nan kuma ina matuƙar ƙaunar su. Ba zan taɓa bari suka sake fitowa nan waje ba. Sai na shayar da su daɗin uwa wanda kuma ba su ɗanɗana ba, sai na mantar da su cewa suna da iyaye ko da za a maimaita yaƙin duniya. Babu wanda ya isa ya raba ni da yarana. Cewar Musgira ɗin cike da matuƙar ɓacin rai. Bayan su Din ɗin suka bi su ma. Zaune suke suka iske su rungume da ƙannan suka iske shi rungume da ƙannan shi. Gurin shi ta ƙarasa tare da kuma kamo hannun Aiman. Ku zo in canja muku kaya tunda kun jiƙa waɗannan. Bige mata hannu yayi, ki rabu da mu, ki fita harkar mu, kada ki sake taɓa mani ƙannena. Din, me yasa ya kake son yi min kake so mu yi ta samun saɓani da kai? Ina kallon ku ne tamkar yarana da na haifa da cikina. Me yasa kake tunanin za ni cutar da ku? Ganin za ku cutu ne yasa na mare ka, Din. Ya ga fuskata, rama marin naka in dai kuma hakan zai sa ka huce. Musgira ta faɗa cikin sigar rarrashi. Tabbas shi kanshi ya san wani abin sam bai kyauta mata ba. Yana mata rashin kunya ne, zafin zuciyar shi ya yi yawa. Ko ba komai ya kamata ya girmama ta ko don darajar kula da ƙannensa da take yi. Ya ji tausayinta, amma kuma da yake miskilin yaro ne mai zafin zuciya, bai ce mata uffan ba. Face miƙa mata su Dina da ya yi, shi kuma ya shige ɗakin su. Murmushi mai cike da ma'anoni Musgira ɗin ta yi tare da saukar su Aiman da ɗaukar su Aiman ɗin. Yinin ranar tunda Musgira ta ɗauki su Aiman bai sake saka sa ido ba har duhun maraice ya fara. Nan fa hankalin shi ya tashi, ya fara addu'a Allah ya sa bata cutar mashi da ƙanne ba. Motsin buɗe ƙofa ya ji, don haka da saurinsa ya fito. Da gudu suka rungume shi suna murna. Yayi Din, Musgula ce ta kai mu wani wuri mai kyau muka yi wasa. Cewar Aiman ɗin da ke faman murmushi. Baka ga wurin ba mai kyau, mun yi wasa sosai, kai ma in za mu koma za ka je? Dina ta faɗa cike da farin cikinta. Yanzu dare yayi, kun ji, ku zo mu je mu kwanta. Din ya faɗa tare da jan hannuwan ƙannen nashi. Din ka lalube ku domin yau sanyi, ka lulluɓe ku domin yau sanyi ake yi, cewar Musgira. Bai ce mata uffan ba, ya ja hannun ƙannen nashi suka shige ɗakin. Da murmushi ta bi shi tare da ɓacewa. Duk sun yi bacci amma shi ya kasa, iyayensu da suka watsar da su kaɗai yake tunawa. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.